Ya jama'a, ina fatan kuna lafiya. Wannan sako ne nake kawowa ga musulman Najeriya, especially musulman arewacin Najeriya. Yanzu kun dai ji wannan malamin ya tura mana Krista, ya tura mana tambayoyi. Amma nikan ji wani abubuwa har da wani ma ana kiran shi wai Baban Chinedu. Suna shiga mana littafin mai tsarki, suna kawo mana magana wanda ba mu ma gane me suke faɗa ba, kuma suna cewa ai ga abin da addinin mu yake. Amma ni wannan bidiyon da nake yi, ina yi don fahimtar da ku al'ummar musulmai, domin ya kamata ku gane akan me muka tsaya mu Krista. Ba wai kawai za ku je kuna karya nan, ku karya nan, ku shiga littafin mu, ku faɗa wancan, ku faɗa wancan, ku faɗa abin da ba abin da muka gaya muku ba. In za ku yi musu da mu, za ku yi musu akan abin da muka gaya muku, ko akan abin da muka tsaya. In ku yi musu da mu akan abin da muka tsaya, sai mu san ya za mu yi musu. Amma kawai gaba ɗaya muna faɗa kaza ko kuna faɗa kaza, ai ba zai yiwu ba. Shine yasa na ce bari in wannan bidiyo domin in fahimtar da ku. Yanzu duk ansan da wannan mutum yake so a bashi, gaba ɗayan ansan, ansa ɗaya kawai zan bashi. Ba zan iya je ina ɗaukan wayan abubuwan da yake lissafawa ina bashi ansa ba, don duka ma duka kuskure yake. Ina so ku gane shi wannan Yesu mu da muka ce muku shi Allah ne. Bari in fahimtar da ku me yasa shi Yesu shi Allah ne. Kana ji? To na fari dai, mu Allah da muke bautawa guda ɗaya ne. Shi Allah nan shi ɗaya ne. Kuma shi ne Allah inda duka tunaninsa da umarni da yake bada da komi yake zuwa. Shi ne Allah. Inda umarni da tunani da komi ke hadawa, yake hadawa, shi ne Allah. Kuma shi yana furta kalmomi. Domin ta hanyar kalmominsa ne muka san waye shi. Kalmomin da ya ba da, ya ba wa manzanni da kuma annabawa, da kalmomin dai da yake ba da, in ba ta hanyar kalman Ubangiji ba, ba za mu taɓa san da akwai Ubangiji ba. Domin mu a gangan jiki ba mu taɓa zauna da Ubangiji muka zauna muka san yaya waye Ubangiji ba. Amma ta kalmar da ya ba da ma annabawa da manzanni da duka kowa, ta hanyar kalmarsa shi ne muka san sa. So shi Ubangijinmu, na ce muku shi wanda yake nan shi ne mai umarni, shi ne mai tunani, mai komi, shi ne Ubangiji, kuma yana furta kalma. Banda haka yanayinsa kuma ruhu ne. Yanayinsa ruhu ne. Domin shi ba mutum mai gangan jiki ba ne, shi ruhu ne. So kuma so a yanayinsa ruhu ne. So shi da yake yanayinsa ruhu, da shi kansa inda umarni ke zuwa, da shi kuma kalmomin da yake furtawa, bai maida shi uku ba. Shi mu ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne Ubangiji mai ba da umarni, gashi yana kuma fitar da umarninsa ta hanyar kalma, gashi shi yanayinsa shi ruhu ne. So shi ne ya sa muka ce muku shi uku ne cikin ɗaya. Ubangiji mai umarni da kalmansa da ruhu, da shi yanayinsa ruhu. Kuma ya yi mutum a yanda mutum ya ce ya yi mutum a kamaninsa. Shi ne ya sa mutum ne kaɗai yake guda uku. Kai Bahaushe mai jina, kai ba ɗaya ba ne, kai uku ne. Kai uku ne. Domin kana da spirit, kana da soul, kana da body. So kai uku ne ya maida ka ɗaya. Amma na ganka zan ce mutum ɗaya ne. Amma uku ne. Domin na san ma na maganar soul ba za ka gane me soul ba, don soul yana da ɗan zurfi. Amma bari mu yi akan spirit da body. Yanzu in yau a ce ka kwanta, ka mutu, me yasa ka mutu? Ai ka mutu ne wai domin ruhunka ya bar jikinka. Jikinka ya zama zai rube. Ruhunka zai je wajen hukunci. Jikinka ya rube. So ya nuna gangan jikinka daban yake da ruhunka. Da ruhunka daban ne, gangan jikinka daban yake. At least dai ka san wannan, wai ruhunka, ruhu yana bar gangan jiki, gangan jiki ya rube. A bizne gangan jiki, in ka zo bayan sati da ka zo ka gan duk tsutsotsi sun cinye gangan jiki, amma ruhu ya fita. So yanzu kai biyu ne, don kana da jiki, kana da ruhu, ai kai mutum ɗaya ne. To ba za ka ma san me soul ba, inda duka tunaninka, domin soul naka yana cikin kwakwalwanka ne, shi kuma ruhunka yana cikin zuciyanka ne. Your spirit is in your heart. Sai kuma duka ga gangan jikinka.
Yanzu gaba ɗaya wannan ukun shine ya maida ka kai mutum ɗaya, amma kana da kashi uku, kuma domin kai kamanin Allah ne. Ka gan dabba, dabba shi kashi biyu ne don ba yi shi a kamanin Allah ba. Dabba yana da jiki, kuma dabba yana da soul inda yake tunani, dabba na tunani, amma dabba bai da spirit. Shi ne yasa in dabba ya mutu, ba wani ruhu da yake fita daga cikin dabba, don dabba bai da ruhu. Dabba ya mutu, ya mutu, ba wani ruhu da zai ci gaba rayuwa maybe a wuta ko a aljanna, ba wani ruhu kamar haka akan dabba, don dabba ba yi shi kamanin Allah ba. Amma mu mutum, mun an yi mu a kamanin Allah ne, domin shi Allah shi uku ne akan ɗaya, mu kuma mu mutane mu ma uku ne akan ɗaya. Wai wannan, amma abin da nake son gaya muku, me yasa Yesu shi Allah ne? Allah ya gaya mana mu Krista, ya ce kalmominsa, ya ce shi ruhu ne, for our God is a spirit. An ya ce, "The words that I speak to you," kalmomin da nake gaya muku, they are spirits. So Allah shi ruhu ne, kalmarsa ruhu ne. Kalmarsa da yake fita daga cikinsa yana zuwa ga annabawa da manzanai. Kalmar da ya fito, kalmarsa ruhu ne, ya fito daga cikinsa ruhu ne, shi yanayinsa ma ruhu ne. So kalmar Ubangiji da yake fita daga cikin Ubangiji ɗaya yake da Ubangiji. Ubangiji inda gaba ɗaya yana haɗa umarnin da kuma kalmar da yake furtawa, shi ɗaya ne, bai raba ba. Ya ce shi ne ke mana kalmarsa tun kafin ya kawo mana sabon alkawali. Kafin ya kawo mana sabon alkawali, zan zo maganar sabon alkawali. Da shi yana zama a duniya, a samaniya, kuma shi yana nan Ubangiji mai umarni gaba ɗaya, da yanayinsa kuma Holy Spirit ne, shi ruhu ne, da kuma kalmominsa, his word, yana da kalmansa da yake fitarwa. Shi ne gaba ɗaya mira shi uku. Amma da yake so ya kawo mana sabon alkawali, domin tsohon alkawali ba Krista ba ne. Mu Krista ba ma tsohon alkawali. Shi na sama ku fara fada, ai annaba kaza ba Krista ba, za mu ce muku ba Krista ba ne. Domin Krista ya fara daga Yesu Kristi, daga Kristi ne aka samu Krista. So Allah a cikin tsohon alkawali na cikin Bible namu, Allah ba na duniya ba ne, Allah na Yahudawa ne kawai. Ku je ku karanta ma ku ji. Duk wani dokokin da ya ba da, har yau har gobe Yahudawa suna bin dokokin nan. Har yau har gobe Yahudawa ba su karɓi Yesu ba, ba su karɓi Jesus ba, domin ya zo da sabon alkawali, ya ce Allah ya zama na duniya duka ne, Allah bai zama na Yahudawa kaɗai ba. Shine yasa Yahudawa har yau har gobe ba su karɓe shi ba. Har yau har gobe suna yin Old Testament. In ka ji Judaism da ake kira Old Testament suke yi Yahudawa. Ba su karɓa New Testament, ba su karɓa sabon alkawali ba, tsohon alkawali suke bi. So, amma Ubangijinmu, Ubangiji Allah da yake sama, inda umarni ke fita gaba ɗaya, shi ne ya ce yana so ya kawo sabon alkawali ga mutum, domin ya canza daga alkawalin da yake da shi da daga mutum. Shi kenan, wato ya kawo New Testament kenan, sabon alkawali. Sai ya ce to ya zai, ya ce baya so ya ba da wannan sabon alkawalin ya ba ma annabawa, annabawa su fada. Dama ma annabawan ma da suka fada da sun fada da ce akwai lokacin da zai zo, Ubangiji ya gaya musu akwai lokacin da zai zo zai canza sabon alkawali, ya kawo sabon alkawali da zai da mutum. Sun fada a cikin littafin mu da yawa. Shi ne ya ce abin da zai yi, maimakon ya furta kalmarsa ma mutum, ma annabi, annabi ya zo ya gaya ma mutane, a'a, shi kalmarsa gaba ɗaya da yake so ya ba da wanda zai kawo sabon alkawalin nan, kalman ne gaba ɗaya zai doka ya je ya sa a cikin cikin mace. So kalmarsa da yake so ya ba da sabon alkawali shine ya doka ya je ya sa a cikin cikin Hawwa'u, domin Hawwa'u ta haife ta ba ma gangan jiki ma kalmar Ubangiji. Domin Hawwa'u ta ba da gangan jiki ga kalmar Ubangiji, saboda kalmar ya zauna da mutane, sai kalmar ya furta kalmar gaba ɗaya yana zama da mutane. Domin a duniyan nan ruhaniya ba sa zama da mutane har su yi magana mutum ya ji. A'a, duk abin da zai tsaya da mutum ya yi magana har mutum ya ji, dole ya fita gangan jiki. Wannan muryar da nake da shi, don ina da gangan jiki ne, daga cikin gangan jiki shine ya sa muryar ya fito, domin ina da gangan jiki. So ruhu, kalmar Ubangiji shine ruhu.
Da yake cikin Yesu. Yanzu in mun ce muku Yesu, mu Krista ba za mu iya bauta ma mutum ba. Allah ya kiyaye, Allah ya wadar ran da Krista zai zo na ya bauta ma mutum. So mu Krista ba mu taɓa bauta ma gangan jikin Yesu ba. Ku gane wannan, in duk lokaci za ku yi magana ku sani, don ku gaba ɗaya addinin ku akan gangan jiki, akan abubuwan duniya, akan gangan jiki. Mu a duniya addinin mu akan ruhu ne, komai muke addinin mu ta ruhu muke yi. Ko kun ga kuma kulle ido muna addu'a, mun daga ruhu mu ne mun je mun zauna a gaban Ubangiji namu, muna zama da shi a ta ruhu. Kamar yadda ni dai ba maye ba, ban taɓa zama maye ba, amma na taɓa na aikin pastor a lokaci da yawa, kuma na samu mutane suka tuba suka ce su dama mayu ne, kuma sun kawo, sun ba da witness, shaida cewa sanda suke maita sukan bar ruhun su kan bar gangan jikinsu har su je su zauna da shaiɗan koko da aljanu, su zauna ta ruhu ga aljanu, da aljanu ma ruhu ne, aljanai ma ruhu ne, shi so sun ruhu su kuma su je su zauna da aljanu har su yi alaka da aljanu, har su yi alaka da shaitan, har su dawo ruhu su zai da ya shiga gangan jikinsu. Mayu da yawa da suka tuba sun ba da irin wannan umarni. To mu Krista kuma, mu ruhunmu muke doka mu je mu zauna da Ubangijinmu, da Ubangijinmu ruhu ne, ba za mu iya ta gangan jiki. Ku ne kuke cewa in mutum kashi ya taba ka Ubangiji ba zai, mu Ubangijinmu bai dame shi da gangan jiki, ko kashi yana jikinka ba ruwan Ubangijinmu da wannan. Abin da Ubangijinmu yake da shi ne mu doka ruhunmu. He that will worship him will worship in spirit, in truth. Mu doka ruhunmu a cikin gaskiya, mu zo gabansa ta ruhu. Kulle ido nan muke yi ba an ce mana mu dinga kulle ido a Krista ba. A'a, ba ma so wani abu ya doka hankalinmu ne muke kulle ido. Don muna so mu ga mu ruhunmu, mu doka ruhunmu, mu zauna da Ubangijinmu a cikin addu'a. Ruhun muke zama da Ubangijinmu, shi ruhu ne, mu zauna da shi, shi ruhu. A ruhunmu kuma muna furta magana ta baki a nan, amma a can a ruhu muke zama da shi, muke magana da shi. Addinin Krista ne. Addinin Krista ba wani abu da ya hada shi da gangan jikin mutum. Ubangijin baya alaka da gangan jikin mutum. Komi gaba ɗaya addinin Krista addinin ruhu ne. So duk wani magana za ku yi, ku zo mana ta ruhu. Shine muke gaya muku, muke ce muku. Shi Yesu Kristi, ruhun da yake cikin gangan jikin da Yesu Kristi ya amfani da shi a duniya ba ruhun mutum ba ne. Yanzu inda ainihin muka tsaya muku a Christianity kenan, muka ce muku ruhun da yake cikin Yesu Kristi ba ruhun mutum ba ne. Ruhun da yake cikin Yesu Kristi kalman Allah ne, kuma kalman Allah Allah ne. In muka ga mun bauta ma Yesu Kristi muka ce Ubangijinmu, kalman Allah da yake cikin gangan jikin muke bautawa, ba wai gangan jikin ba. So ruhun da ya ba ma gangan jikin Yesu, ruhun ma yana nan tun daga farko. Ubangiji ya yi duniyan nan da kalmominsa, da Yesu ya yi kalmominsa. Yesu ya furta ya ce ya hada duniya, da Yesu ya furta ya hada mutum. Kalman Ubangiji Yesu ne, kuma kalman Ubangiji ya sa a cikin cikin Hawwa'u ta ba da, ta bashi gangan jiki. So ba ma bauta ma gangan jiki, muna bauta ma ruhun da yake cikin gangan jikin nan, kuma ruhun da yake cikin gangan jikin nan kalman Ubangiji ne, kuma kalman Ubangiji Allah ne gare mu, kuma kalman Ubangiji ɗaya yake da Allah. In za ku wani magana, ku yi magana akan wannan. Mun ce muku kalman Ubangiji da Allah ɗaya yake, kamar yadda ruhunka da jikinka duk kai ɗaya ne, bai bambanta wai kai mutum biyu ba ne. Haka Allah mu yake da kalmominsa da yanayinsa akan ruhu da inda umarninsa ke zuwa gaba ɗaya, shi ɗaya ne. Ku gane kan wannan abin da muka tsaya kenan. Kar ku je ku karanta kuna gaya mana wani abun banza da ku sani ba. Abin da muka tsaya kenan. Kuma muna bauta ma Ubangijinmu ta hanyar kalmarsa, kuma kalmar Ubangijinmu Ubangiji ne. So kalmar Ubangiji shine Yesu Kristi da muke bautawa, ba gangan jikin da ya amfani da shi ba. Ku san da wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muka ce muku Yesu shi ɗan Allah ne. Me yasa ya zama ɗan Allah? Muna kiransa ɗan Allah domin Allah yana so mu mu zama yaransa. Yanzu kaga ubana na duniya wanda ya sunan babana Sani. Sunan babana Sani don lokacin da Da akwai alaka da musulmai da Krista da Hausawa da kaza da ba yanzu ba. Yanzu ba zan taɓa ba yara na suna Sani ba, don ban da wani abu da zai ɗauka da Bahaushe, don Bahaushe munafuki ne. In banda su zo su kashe mutum ta hanyar addini, ba abin da suka iya. So ba yadda zan ɗauka suna in ba ma yaro na suna Bahaushe, amma lokacin da ne, lokacin su Sardauna, iyayenmu sun ba ma yara, sun ba ma kakanninmu sun ba ma iyayenmu sunayen Hausa, sunan babana Sani. To shi Sani da ya yi, ya haɗu da mamana ta kawo kwai, shi ya kama ni, suka hada, aka hada ni a cikin cikin mamana. To shi Sani ya ba da gangan jiki ne. Shi Sani bai da ikon ya ba da ruhu. Ruhu da nike cikin ciki, ruhu ya zo daga Allah ne zai ba da rai a cikin gangan jikin. Shi ya kawo rabin gangan jikinsa, mamana ta kawo rabin gangan jikinta, suka hada ni na zama mutum. Na zama mutum, sai Ubangiji ya ɗauka ruhu ya ba da. So shi babana na duniya, shi baban gangan jikina ne. Amma ruhu da nake da shi, ruhu na da yake cikin zuciya na yanzu ya ba ma zuciya na rai, wanda ina nan da ruhu. Ruhun da yake cikina, ai ba babana ya bani ba. Babana wanda shi ruhu ne a sama, shi ne Ubangiji na, shi ne baban ruhu na. So ta ruhu, ni babana wanda shi ruhu ne, Allah da yake shi ruhu ne, shi ne baban ruhu na. Shi babana ne ta ruhu. Amma ta duniya, babana na duniya, ta jiki, babana na duniya ne, shi ne babana na jiki. To amma kafin daman Allah yana ganin mu wai mu mutanensa ne, masu bin mutanensa ne. Amma ya kamata Yesu ya zo ya ba ma Yesu, ya ba shi matsayin zama ɗa, domin ya gan shi a cikin gangan jiki, so ya maida shi ɗansa, so that shi ɗan zai buɗe mana hanya dukanmu kuma mu zama ɗa, yaran Allah ta ruhu. To dole Yesu ya zama ɗan Allah, domin dukanmu yanzu dukanmu, ni ma ɗan Allah ne. Ni ɗan Allah ne ta ruhu. Allah ubana ne, my father. God is my father, the father of my spirit. My spirit, God is my father. God has adopted me. God has taken me as his son in the spirit. So ta ruhu, Allah babana ne. An gaya muku, ta duniya, ta jiki, Sani shine babana. Ta ruhuna, Allah shine babana. Kuma Yesu ne buɗe mu wani hanyar, don shi ya fara zama ɗa, shine ɗa na fari, shine ɗa na fari, dukkan mu ya buɗe mana hanya, dukkan mun ka zama ɗa. So ba ma Yesu kadai shine ɗan Allah ba. Ni kaina, kowane Kirista da ya ba da gaskiya a cikin abin da Ubangiji ya faɗa ta Bible, yaron Allah ne, ɗan Allah ne, dukan mu ɗan Allah ne. Sai ya zo kuma ta ƙarshe akan kira Yesu ɗan mutum, kuma ɗan mutum in ka kalli Yesu kawai akan gangan jiki, ba wani maganar ruhu, sai a ce shi ɗan mutum ne, domin mutum ya haife jikinsa. So ta jiki Yesu ɗan mutum ne. So Yesu shi ɗan Allah ne, domin shi kalman Allah ne wanda tun daga fari nan da Allah kuma ta kalmansa ya yi duniya. Yesu kuma shi ɗan Allah ne, domin dole ya zo ya buɗe mana hanya dukan mu zama yaran Allah ta ruhu. To Allah dole gansa tun da shi wannan da ya sa shi, ya ba shi gangan jikin da bai taba zunubi ba, bari ya zama ya shi ɗansa, sai ya zama haɗaya da za a yi haɗaya ɗansa da zai buɗe mana hanya dukan mu zama yaransa. Kuma Yesu da shi ɗan mutum ne ta gangan jiki kawai, ba maganar ruhu, ta ruhu, maganar ruhu Yesu ba ɗan mutum ne. Abin da muka tsaya a Krista kenan. Duk wani tambayoyin da wannan mutum ya yi bai fara ba, da duka tambayoyin da yake yi mana kan gangan jiki ne. Mu ba za mu iya baka ansa ba, domin mu Allah mu ba mutum ba ne, ba gangan jikin mutum ba ne. Allah mu kalmar Ubangiji ne, shine Allah mu. Ba mu taba san Allah ba, mun san ta ta hanyar kalmarsa. Kalmarsa da muka sani shine Allah da muka sani. Kalmar Allah Allah ne. Allah ya gaya mana ce kalmarsa shine, shi da kalmarsa ɗaya ne. So kalmar Allah Allah ne. Ko littafin ku kuma ya gaya muku ya ce Yesu shi kalmar Allah ne. So duk wani hujja, ko duk wani musu da kuke so ku kawo, ku kawo akan wannan da muka tsaya. Kar ku kawo mana wani tadi akan gangan jiki. Ya za a ce mutum da yake zama da mutum, yake kashi, yake kaza, a ce shi Allah, ya za a ce? Shikenan magana ku, ba za ku taba zuwa ta hanyar ruhu Mu muna muku magana ta hanyar ruhu, ku za ku ta mana hanyar gangan jiki. Ya za ce kaza gangan jiki? Ya za ce mutum da ya tafiya? Ya za ce mutum da ya mutu? Ya za ce Allah ya mutu? Wa ya ce muku ruhu na mutuwa ma? Ko ruhun mutum ma ba zai mutu ba, balantana ruhun Allah. Ko ruhun ka ba zai mutu ba. Babu ruhun da ya taba mutuwa. In ka mutu yau, ruhun ka zai je ida ya zauna a cikin wuta har abada, ko ya zauna cikin sama wajen Ubangiji har abada. Ruhun ka ba zai taba mutu ba. To ya za ya ce kuma wai Allah mu ya mutu? Allah mu ba gangan jiki ba ne, gangan jiki ya mutu. Allah mu shine ruhun da yake cikin gangan jikin. To ya za a ce Allah ya mutu? Ku ce muna mun ce Allah ya mutu. Ya za a ce Allah ya mutu? Ba ce muku Allah mu gangan jiki ne. Ku daina faɗa abin da ba mu gaya muku ba. In kuna so a fahimtar da ku, ku zo mu zauna da ku mu koyar da ku. Ba irin wannan banza magana da kuke koyi na kuna sama da kasa, kuna karya, kuna faɗa abin da ba mu gaya muku ba. Ba abin da muke faɗa ba. Mu komi gaba ɗaya addinin mu kan addinin mu gaba ɗayansa ba wani abu da ya haɗa da gangan jiki, ba wani abu da ya kace ka yi haka kafin Allah zai so ka, ka je haka, ka kai kana sarga, ka kai magana, ka kai, ba abin da ya haɗa mu da wannan abin gangan jiki. Kawai ka bauta ma Allah daga cikin ruhunka da gaskiya. For they that worship God must worship him in spirit and in truth. For God seeketh the true worshippers. For they that worship him must worship him in spirit and in truth. So gaba ɗaya addinin mu addinin ruhu ne. Komai muke yi ruhu ne. Muna ta cikin ruhu. Ta cikin ruhu muke addinin mu, ba ma ta addinin mu ta cikin gangan jiki. Gaba ɗayansa ta cikin ruhu. So a nan ne ni zan tsaya. Kuma na da sauran abubuwa da zan fahimtar da ku. Amma ina so ku kawo mana musunku. In mun gama zan kara kuma wata bidiyo kuma in kara fahimtar da ku. Don ina so duk wani musu za ku kawo akan abin da muka zo na kai. Kar ku bar abin da muka zo na kai ku ji kuna doka wani abu daban, ku ce kun karanta cikin littafin mu ga abin da littafin ya faɗa. A wa ya ce muku abin da littafin mu kenan ya faɗa? Wa ya ce muku? To dai ina jira in ji daga gunku.